To da zafi zafinta a halin yanzu farwatanni suna tabbatarwa da cewa ba dan gidan Ayatollah Ali Khamenei ya ma fa mahaifin nasa zafi a halin yanzu, domin das ya fitar da rahoton cewa fa ba gudu ba ja da baya, wannan Strait of Hormuz ɗin za a ci gaba da rufe shi ba don ko ba domin ya hukunta Amurka. Sannan baya ga haka kuma ya ce maganar da aka ce wai an dakatar da kaiwa a makota hari fa, ya ce e ta tabbata an daina kai musu hari, amma dukkanin wani American bases, ma'ana sansanin sojin Amurka da yake cikin wannan ƙasashe, ba ɗagin kafa, za a ci gaba da kai musu farmaki kamar yadda ya faɗa. Kan yanke muku labari ya koma gajere, tun bayan lokacin da aka naɗa Mujtaba Khamenei fa bai yi magana ba domin ya isar da wani sako, sai yau ɗin nan ranar 12 ga watan ukun nan da muke ciki 2026 ya fitar da waɗannan sakonnin da na karanto muku a baya. Idan muka koma ta nan ɓangaren ku, za mu ji labarin cewa fa Donald Trump ya fito a White House ya tabbatar da 'yan ƙasar Amurka cewa fa tsawon kwana 11 muka ɗauka muna wannan ba ta kashe tsakaninmu da Iran, amma a halin yanzu mun ci nasara akan Iran, sannan kuma mun tarwatsa Iran, a cewarsa. Idan muka waiga baya ku zuwa labarin abin da ya faru fa tare da wato Supreme Leader na ƙasar Iran, tare da bayanan da ya fitar, za mu ga cewa fa kamar ma fa yaƙin nan yanzu aka fara shi. To a ƙarshe da Ubangiji Allah Subhanahu wataala ya kama mana zaman lafiya. To a ƙarshe kuma, duk wanda yake buƙata application ɗin data wanda suke da aminci kuma suke da karko ga network, to ya tafi Play Store ya sauke wannan application ɗin mai suna ZKY Data. Data su tana da kyau. Ku yi rijista da su, ku ci gaba da siyan data. Ku ci gaba da bibiya ta, akwai manyan labarai suna nan zuwa. Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya.
Ƙarshe, dangane da kama mutane da ake akan dan sun soki Benjamin Netanyahu, domin mun gani bidiyoyi sun gabata, dalilai sun zo na mutanen da ake kamawa dangane da Benjamin Netanyahu, Firaministan Isra'ila, da suka yi masa fatan mutuwa. Mutumin da baya da aiki tun da ya zama firaministan Isra'ila banda kashe ya mata da ƙananan yara. Mutumin da yana cikin mutanen da a mutum ɗaiɗai ya sa duniya cikin bala'i. Mutumin da bai da alaƙa da Najeriya. Mutumin da kundin tsarin mulkin Najeriya a ciki ba mu ga inda aka ce za a kare kima da daraja da rai na Benjamin Netanyahu ba. A kansa ne kuke kama mana 'yan ƙasa har kuke kai su kotu. To muna isar muku da saƙo. Muna isar muku da saƙo wanda yake saƙo ne na gaggawa wanda ya kamata ya shiga kunnuwanku, kusan cewa hanyar da kuka ɗauko hanya ce wanda kuna son ku rikita ƙasar ku da kanku. Dole za mu ja hankalinku. Mu a matsayinmu na wanda mun rantse da Allah, jami'an gwamnatin Najeriya da yawansu mun fi su son ƙasar nan ta zauna lafiya. Domin in kuna son zaman lafiya, babu yadda za a yi mutum dan ya taɓa Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu da tsinanne ne. A Ƙur'ani Allah ya tsine mar albarka. Allah ya ce: "Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam, zalika bima asaw wa kanu ya'taduna." Allah ya tsine wa kafiran cikin bani Isra'ila. Benjamin Netanyahu na cikin kafiran cikin bani Isra'ila. Allah ya tsine masa albarka. Tsinanne ne. Kuma yadda ya ɗauki makami mai linzami ya harba shugaban wata ƙasa, suka haɗe haɗin gambiza da shi da Trump suka je suka kashe. In Allah ya yarda, yadda suka kashe shugaban wata ƙasa da wannan makamin mai linzami, ƙasar musulmai, haka su ma muna addu'a Allah Subhanahu wataala ya rubta musu da mutuwa, ya rubta musu da makami mai linzami akan su, kwanan su ya ƙare. Mun faɗa, a kai mu gaba da lahira, ba ma buƙatar mu rayu. Ne wallahi na ganawar akan magana kan Isra'ila, na ganawar a kama na a harbi. Wannan ba daidai ba ne. Wannan shine ƙarshen rashin mutunci. Kuma wallahi duk musulmin da akwai hannunsa cikin kama ɗan uwansa musulmi akan Benjamin Netanyahu, wallahi yayi ridda. Kai ridda, arne ne kai, ka bar musulunci, tsinanne. Kana musulmi a haɗa kai da kai akan Benjamin Netanyahu a kama ɗan uwanka musulmi. Allah Subhanahu wata'ala ce: "La yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa." Allah ce: "La tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, ba'dhum awliya'u ba'd, wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum." Duk wanda akan Benjamin Netanyahu ya kama ɗan Najeriya musulmi ya kulle shi ma mai kamun a matsayinsa na musulmi, billahi allazi yayi ridda, arne ne. Mun faɗa, Benjamin Netanyahu tsinanne ne. Kuma Allah, yadda Benjamin ba su da aiki sai kashe al'ummar musulmi, Allah su ma ya kawo gaggawar ɗaukar ransu. Allah ya sa su ma tasu mutuwar tana nan tafe da gaggawa nan kusa. Mun faɗa, mun maimaita, a kai mu gaba da lahira in ba kun raina mu ba. Nan gurin Ezekiel, Pastor Ezekiel ya fito ya zagi Allah mu musulmai. Da wani wanda kwanaki ya fito, na yi bidiyo a kansa, ya zo ya zagi Qur'ani, ya zagi Annabi. Ku jami'an tsaro, gwamnati ta san inda waɗannan mutanen suke. Ezekiel Allah mu fa ya zaga. Wancan ɗan Nijar ɗin can, Daniel, ya fito ya ce Allah mu dolo ne. A Najeriya zo ya faɗi wannan.
Wannan abun guda uku, duka waɗannan mutanen sun zagi Allah mu, sun zagi littafin da muke bautawa. Babu ɗaya da gwamnati ta hukunta, amma saboda tsinanne Benjamin Netanyahu ku dinga kama wani al'umma. Na rantsa da Allah ba za mu yadda ba, ba za mu gamsu ba. Kuma wannan hanyar da gwamnati ta ɗauko hanya ce da ba za ta bulle ba. Mun faɗa, mun maimaita, ba za mu yadda ba akan tsinanne a dinga kama mana al'umma. Me suka yi? Constitution din Najeriya, a nuna mana inda ya bada dama a kama mutum kan Benjamin Netanyahu, a nuna mana. Akan me za ku zo ku rantse akan littafin da bayan ma ba na Allah bane, tsinannen littafi ne, kuka ce za ku akan haka za ku mulki mutane, akan haka za a tafi, akan haka dokokin da ke cikin littafin, akan haka za a tafi, amma ku saba wa dokar da ke cikin littafin, ku zo kuna kare tsinanne wanda ga 'yan Najeriya nan ana ta kashe su babu dare babu rana a Gwoza, a Zamfara, Maiduguri da sauran gurare ana kashe su, kun kasa kare su. A yau ku zo kuna kama mutane akan Benjamin. Ga Bello Turji can a daji, ga Ado Aleru nan yana fita, har sarkin Fulani ake naɗa shi saboda kun raina muku. Wallahi ba za mu yadda ba, muna gaya muku ba za mu yadda ba, kuma ba za mu gamsu ba. Ko ba wanda ya sai hana mu mai shiru. Ba za mu kira mutane mu ce mutane su fito su faɗa da gwamnati ko a fito a ɗau makami a yau, ba za mu yi wannan ba, domin ba aikin mu bane, ba aqidar mu bace, kuma ba musulunci gyararre bai yadda da wannan ba. Amma maganar cewa ku azzalumai ne, mai hana mu, mai hana mu, wallahi sai ya ce wallahi babu shi. Za mu faɗa yanzu abinda muke so. In mun faɗa maganar ba ta muku daɗi ba, in kun bar mu da rai ba mu yafe ba.
Karka ce baka da labarin mai ke wakana a ƙasar Iran yanzu haka, ka kalli bidiyon nan, labari ne zafafa guda hudu daga ƙasar Iran, na ƙarshen kuma sai ya fi kowanne zafi. Labari na farkon kuwa, shugaban ƙasar America Donald Trump kiri-kiri ko kunya a bainin jama'a yake cewa wannan yakin wasu abokanai shi ne guda biyu suka tilasta mai, yanzu gashi ya zo yana da na sani, amma ba daga bakina ba, daga bakin shi. Gashi ku saurara kanku ku yi alƙalanci.
The situation was very quickly approaching the point of no return, and the United States found it intolerable, in my opinion, based on what Steve and Jared and Pete and others were telling me, Marco so involved.
Kar kuma a manta rugurugun da kasar Iran ta ma Isra'ila na yau fa yana nan a YouTube channel ina, ga link na akan bio dina, a je a danna a kalla za a gani. Wato foreign minister na harkokin wajen kasar Iran ya ƙara, Abbas Araghchi, ya ƙara tabbatar ma da kasar America cewa fa tambayan shi aka yi, shin wannan yakin za ku tsayar da shi nan da jimawa? Ya ce a'a, yanzu fa ba mu shirya tsayawa da wannan yakin ba. Shi ma ku ji daga bakin shi, gashi nan.
Let me ask you, because what conditions would Iran accept to bring this war to an end?
Well, actually, we are not at that point yet. Obviously, this
Labari na hudu in gaya muku ya fi kowanne zafi da farin ciki. Kuna da labarin wannan base ɗin underwater na mallakin ƙasar Iran? Abinda ake nufi base underwater, kamar fa yadda America ke da base base a Middle East na ƙasashen Larabawa da ta kashe billions of dollars wurin gina base base. Haka Iran ta shiga ƙarƙashin ruwa ta gina base ɗin makamai. Ta ce kuma za ta fara aiki da shi nan ba da daɗewa ba. Kuma su ƙara jaddadawa, ga nan kamar da kuke, Daily Iranian suka wallafa wannan labarin, suka ce za su ƙara fitar da abin da za su ba duniya mamaki within few days masu zuwa. To Allah ya samu ji alkhairi. Ai sharing ɗin bidiyon nan na dan Allah, ai sharing ba da ni ba. Ai sharing wasu su gani su ga nasarar da addinin musulunci ke ta samu. Nagode.